Cewa Ali bin Abi Talib yana kan gaskiya. Da fata fahimta. Kuma har ma yake cewa lokacin da Talha da Zubair suna tare a wannan lokacin, har sai yake cewa, kai kuma Zubair, ka manta ne da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa za ka yi yaki Ali, kuma Ali shine zai zama yana kan gaskiya, ka mance da wannan? Sai ce mun tuna da wannan magana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai su suka yi withdrawing, da Talha da Zubair. Aka ce Aisha ma a kai ta waje da ta zama, a kai ta wajen security, safe haven, a kai ta ɓoye ta. A wannan yaƙin ne Talha bin Ubaidillah aka harbe sa, sai a wannan sanadiyan ciwon ne sai ya mutu. Talha bin Ubaidillah da ya mutu, Ali bin Abi Talib da ya zo ya ta kuka, ya ta kuka, sai yake cewa wallahi na tuna, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da Talha da Zubair makotana ne a aljanna. Allahu akbar. Talha bin Ubaidillah ya rasu ne shekara 36 bayan hijira, yana mai shekaru 63. To Allah ya haɗa mu a aljanna da waye? Da nabiyin, ma nabiyin wa shuhada wa salihin, da waye kuma? Ma nabiyin wa siddiqin wa shuhada wa salihin. Allah ya haɗa mu tare da su a Aljannatul Firdaus al-a'la. Allah ya ba mu aljanna ba tare da aikin mu ba. Allah ya ba mu aljanna ba tare da hisabi ko azaba ba. Wannan shine a taƙaice labarin Talha bin Ubaidillah. Wani lokaci already ya kuso ya gabato. A nan za mu takaita da abin da mun faɗa daidai, Allah shi ba mu ladansa. Da wani kuskure a cikin muna roƙon Allah ya gafarta mana. Allah ya, yadda muka faɗa, Allah ya haɗa mu a cikin Aljannatul Firdaus al-a'la. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da wanda duka musulmai suka riga mu gidan gaskiya. Idan tamu ta zo ma, Allah ya sa mu cika da imani. Duka wanda yana nuface mu da wani sharri ko kaidi ko sihiri ko makirci, Allahumma ikfinihim bima shi't. Wannan rashin tsaro da muke ciki wajen kusan shekara 12, wutar lantarki ba mu da shi wajen tun January 26, duk wanda yana da hannu a cikin wayannan matsalolin da muke ciki na rashin tsaro da rashin wutar lantarki, Allah, wanda za mu ce kai abin da ka ga dama da su, Allahumma ikfinihim bima shi't. Wanda suna neman aure, ya Allah ka sauke musu hanyar neman aure. Wanda suna da already sun yi auren, suna so su kara zuwa biyu ko huɗu, ya Allah ka sauke musu kuma ka sa su yi adalci. Nan za mu takaita abin da mun faɗa daidai, Allah shi ba mu ladansa. Ya kuma kuskure a cikin muna roƙon Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu